Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ni ne naku Umar S. Calypso, wanda kuka fi sani da Calypso Ministry. Yau karatun namu ya sha babban da na kowane lokaci da na kuma kullum. Gashi ko gashi kuma mun ɗauki lokaci ban kawo muku wani sabon bidiyon ba, har ya kai da ana kira na tambaya na yaushe zaka ƙara bidiyo, yaushe zaka bidiyo, yaushe zaka bidiyo. To Allah ya dawo da ni gida lafiya, kuma da live da bidiyo insha Allah zan ci gaba da yi a gida. Okay. Wanda suke bibiya na a TikTok, ku ɗan yi haƙuri saboda TikTok ta rufe min account, ta freeze min account na tsawon sati ɗaya. Shi yasa sai yau kuma in Allah ya da na ce bari na sake muku wannan bidiyon. Amma wanda suke YouTube, na sake shi tun lokacin da na yi shi. Yau karatun namu za yi magana akan layuka da suke tafin hannu, amma manya-manyan layukan da thick one ɗin. That's mean the headline, the lifeline, the heartline, the headline. Za yi magana kan su, sai kuma fate line. So inda buƙata kuma zan kara muku bayani akan wasu, amma ya danganta da lokaci da zan yi amfani da shi a wannan bidiyon. So abu kuma na gaba shine zan muku bayani da Turanci in kuma fassara muku shi da Hausa, saboda gaskiya na fi fahimtar Turancin ina fassarawa da ya ce zan muku shi da Hausa straight forward. Layi na farko da zan fara magana kansa shine heartline, shine wannan layin na sama, heartline. Heartline yana fitowa kala-kala, zan kuma dinga sa muku a bidiyon. Amma kafin mu yi magana mai yawa, ku tallafa ku je ku subscribing Ilimin Tafin Hannu TV channel, saboda nan direct na fi sake videos kafin sake ma a TikTok. Na ɗaya kenan. Na biyu, ku subscribing Calypso Top TV, sakamakon akwai wasu ilimukan da a can nake sakewa ba a nan ba. Wannan shine. So sai heartline. Mutane dama suna ɗan ruɗewa saboda gani suke heartline yana magana akan samun kuɗi. A'a, ya danganta daga ina heartline ya dosa. Heartline shine wannan zanen nan, kamar yadda zan sa muku shi a jikin hoto da kuma yadda yake categorizing. So duk wanda ya ga heartline ko kuma duk mai heartline, saboda wasu gaskiya ba su da shi, don na duba bidiyon wasu ba su da heartline, wasu kuma ba su da headline. So na farko nan shine heartline. Shi heartline is reflects your nature. Kun gane? Is reflect your nature. Shi layi ne da ke magana kan nature ɗinka, yadda kake, yadda Allah ya halicce ka, tun yadda kake tun yarantanka har zuwa girma. Ma'ana yadda ya fita, yadda heartline ya fita, yana magana kan nature ɗinka. Sai kuma behavior, your behavior, yadda kake behaving. Yana magana kan heartline. Ana ganin behavior, ana ganin nature, especially towards others. Misali, za a samu cewa kai behavior ɗinka a gidanku ka fita daban. Haka zalika za ku samu wani kuma gidan duka nitsatsu ne, amma shi kuma ya fita daban, rashin ji, waye waye da sauransu. To duka daga heartline ake ganewa. Haka zalika heartline yana magana kuma akan position and various sign on it. Ma'ana ana ga idan wani sign ya fita a jiki, ana ganin wannan heartline ɗin da wani sign ya zo ya ratsa ko ya fitar, shi yana magana akan wani position da mutum zai iya samu a rayuwarsa. So bacin haka kuma, there are very sign on heartline like island. Akwai wani sign da ake kiran shi island. Island shine zaka ga ya dan buɗe haka, ya dan buɗe, ya dan buɗe, ya dan yi warware haka dai. Kun gane? Zan sa bidiyon kamar wannan. So akwai like island, cross. Na yi magana kan cross a last video na, tana nufin x kenan, to ce times. So there is cross, there is chain. In aka ce chain, that's mean wasu yayi cycle, cycle, cycle. Akwai masu irin wannan heartline din. Bayan wannan chain din, there is square and many more. Square ita ce cycle ko ba chain daban, square daban. So da haka square ɗin nan ta fita ma a heartline ko a nan ko a irin nan na heartline ɗinka, shi ma akwai maganar da yake magana, akwai maganar da yake akan shi heartline ɗinka, ma'ana akan behavior ɗinka akwai maganar da shi yake yi. So different sign represent different characteristics. Kowane sign yana representing characteristics, kun gani, daban-daban daban-daban. Irin na wancan, ga wani sign ya ratsa, shi ke magana a ɗabi'ansa yana da son zuciya. A ga wani sign ya ratsa, shi ke magana a ɗabi'ansa yana da kyauta. Wani abu ya ratsa, ya ke magana, shi yake magana akan ɗabi'ansa yana da girman kai. Misali, ire-iren wa'innan. Amma ba yanzu zan fita muku da wannan sign ɗin wai irin ɗabi'a na girman kai ko ba yanzu ba, sai kuna bibiyan videos ina. Idan mutum zai fara zuwa, ya yi ƙoƙari ya subscribe. So if you heartline extend to the mount of Jupiter, which is located below the forefinger. Jupiter kenan nan, Na farkon nan, yatsan nan farko, idan heartline ɗin ka yi to nan Jupiter ɗin, don wasu nasu bai ƙaraso nan ba, wasu nasu ya shiga nan, wasu nasu ya shiga nan. Kamar yadda zan samu ku misali, idan ya shigo Jupiter ɗinka, idan heartline ɗinka ya shigo mount of Jupiter ɗinka, indicate abundance of love, yana indicating abundance of love, great dream and high expectation. That's mean kana da mafarki mai kyau, ma'ana ba mafarki na kwanciya kai mafarki ba, kana so ka achieving dream ɗinka. Ma'ana kai mutum ne mai hangen nesa, ta ganin cewa na hangen nesa naka za ka yi mai ƙoƙarin samun abin da za ka dinga ƙoƙarin achieving goals ɗinka. Shi yake magana akan haka. Haka zalika kuma yana magana akan expectation, kana da expecting ɗin abu, expectation. For example, yanzu mun san dai expectation, ba sai na tsaya na faɗa bayanin ba kan bidiyon ya yi ya tsayi. So wannan shine magana akan heartline. So bayan heartline na farko, sai mu tafi kan magana headline. Headline shine mabi da shi, wanda na san wasu suna da headline ne da lifeline, akwai masu irin wannan. Ga misali zan masu saka muku wanda su iya shine wannan da shi. So sai kuma headline. Shi headline also wisdom line, ana ƙara kiran shi wisdom line, kun gane? Ko kuma intelligent line, saboda me? Head daga kai kenan, abin da ake yake cikin kan mutum, kun gane? So ana kiran shi wisdom line, ana kiran shi intelligent line. Wannan a field na Turawa ne, saboda na fi ƙarfi ta wannan field ɗin, kun gane? Amma fannin India, I don't know other name da suke kiran shi da shi. Maybe it can be hakan ko kuma it can be something else, amma this sunan da suke kiran shi da shi is almost the same. So is the second important line in palm reading. Shine na biyu a palm reading. Bayan na farko ne, shine na biyun nan a palm reading. It start from the palm edge, nan wajen, ko ya fara daga nan ko daga nan, shi haka yake. Amma fi asali daga nan yake fara. Wani nashi ya tafi ƙasa, ko ya yi sama, ko ya tafi straight. Za ka samu mutane da yawa kusan nasu kowa nashi na fita daban-daban, kamar da shi ma ga misalai misalan sai zan samu muku. Wisdom, belief da attitude na mutum, kun gane? Da wisdom da belief da attitude yana magana a kai. Attitude da kuma thinking ability, thinking ability ma'ana yanayin ƙarfin tunanin mutum ko nazarin mutum, da kuma strength capacity, kun gane? Irin capacity na mutum da ya strength capacity, da kuma creative, that's mean creativity kenan ba, fasaha ta irin kikire-kikire. So da kuma ability of will as abilities of memory, that's mean kamar irin riƙe karatu, riƙe basi irin dai, kun gane? Shi yana duk magana da aka abubuwan da ke magana, abin da yake kai irin ce wannan na da hangen nesa, wannan na da fikira, wannan na da basira, wannan ya iya kaza, wannan na da saurin fahimta, wannan, kun gane, wannan na da saurin gane abu, da irin wa'innan dai abubuwan shi aka fi gani a headline na kai kenan. A heartline kuma irin su tunani duk ana gani, da su ɗabi'a. Dama ita ɗabi'a daga zuciya take, so ana gani daga irin su ɗabi'a ne, da kuma self control, self control da kuma wasu abubuwan. Akwai wasu abubuwan ma da ana gani haka so. Sai kuma self control, shi yana magana still a self control, kuma duk abu ne wanda ya mai ya ta'allaka da hankali. So a Hausance za mu iya ce mishi zanen hankali, kun gane? Ko a kira shi zanen kai, amma ni na fi cewa zanen kai gaskiya. So amma ana kiran shi, zaka iya kiran shi ma da zanen hankali, saboda wani abin sabo ne a community mu haka muke gani. So in general, a duka duka, a deep and thin heartline is good for a person. Idan ya fito ma thick, kamar da kun ga hannuna, ko ya na sa hannuna, ko ana hango shi ai. Wasu kuma nasu za ka ga dan bai fi dan zare ka ba, ko kamar bai fi dan farin zare ba. Wasu nasu duk da irin ba sa irin ba a irin ganewa haka. So shi kun ji abin da heartline yake magana kai, ga kuma ire-ire abubuwa, ga yadda shi kuma heartline ya tafi so a bidiyon nan. So sai na gaba kuma lifeline. To shi lifeline shi yayi ba shi yake magana akan mutum wai tsawon kwana ko ba tsawon kwana ba. Mu gaskiya wasu palmistries din sun yarda da cewa ana ganin mutum mai tsawon kwana ko mara tsawon kwana a tafin hannu. Mu kuma a Musulunci mun san wannan, ba wanda ya san lokacin mutuwar mutum sai Allah. Shi yasa ma mu ko an zo mana wannan karatun cewa ga yadda ake gane mai tsawon kwana ko ba ma concentrate a kai, ba ma ta wannan field ɗin, saboda tsawon kwana Allah ne masani, shi ya fi sani yaushe mutum zai mutu, yaushe mutum zai kwana na mutum zai da dai sauransu. So amma bara mu ce ai gashi gashi haka mutu, ko duk wanda aka yi ma haka ma ba zai taɓa jin daɗin abin karatun ba ma, zai ce ai duk gaiba ne.
So da haka ba a ganin mutuwan mutum a tafin hannu mu a yadda muka yadda. Su kuma suna gani, kuma sukan faɗa, ya zo ya tabbata da gaske, ya zo ya tabbata ba da gaske ba. Kamar likita ne, shi ma ya ce ai wane zai iya mutuwa zuwa lokaci kaza, sai Allah kuma ya nuna ikon shi a kai, yanzu bai mutu ba. So da haka, so mu ba ma magana akan wai mutum zai mutu ko ba zai mutu ba. Mu dai abin da muka fi yadda da shi shine yana magana akan associated with how will your bounce back after life hardship. Ma'ana shi yana magana akan irin wahalhalu na rayuwa, kun gane? Shi yasa ko in ya wani sa'in ya fito, nakan gaya mutane cewa kai zaka sha wahala a rayuwanka ko zaka sha fama a rayuwanka, musamman irin waje kaza ko waje kaza. So yana magana gaskiya shi mafi aksari akan rayuwa ne. Kuma rabewan shi nan haka da kuka, kamar yadda nawa ya rabe, shi kun kai ma naka ya rabe, yana magana akan za ka yi rayuwa inda ba a nan aka haife ka ba. Misali, an haife ka a Kano, za ka iya rayuwa a wani gari daban da ba Kano ba. An haife ka a Najeriya, za ka yi rayuwa a wani gari inda ba Najeriya ba. In dai ka ga wannan layin a hannunka a tsage, so ka tabbata ka san cewa za ka yi rayuwa a wani waje daban. Ko da mace ne ma, ki san cewa za ki yi rayuwa a wani waje daban. So bugu da ƙari yana magana akan basic physical vitality and life energy. Kun gane? Physical vitality, duk a ƙarfin kuzari. Shi yasa gurin ma ana gane mutum mai ƙarfin saduwa, ko za a ce ƙarfin saduwa da mata, ko yawwa, irin mutum mai ƙarfin saduwa da mace ana iya gani duk a wajen shi. Yana magana akan gaskiya physical vitality ne, yana magana akan physically ne kawai. So bugu da ƙari kuma yana magana akan samuwan kuɗi, samuwan kuɗi still. Bayan yana magana akan shi ma samuwan kuɗi, yana magana akan irin ƙarfin kuzari da mutum zai kasance yana da shi. Kun gane? Irin duk wani ƙarfi da ake gani physically, gaskiya yana magana akan wannan. It is ya fi magana akan kawai condition na mutum. In kana cikin jin daɗi ya ana gani a gurin, in kana cikin wahala ana gani a gurin. So da haka ya fi magana akan condition, especially present condition, present condition. Still kuma a wasu sun talaka ce akan abu kaza, ka duba hannun, in mace ne ka duba hagunta, in namiji ne a duba daman shi. In abu kaza ne, mace an fi duba dama, a namiji an fi duba hagu. Wannan wasu daga cikin su tafi akan haka, wasu tafi ciki kuma sun tafi cewa duk abin da ake gani a dama akan gan shi a hagu. So ni ma na tafi akan wannan filter, amma dama shi aure an fi gani a hagu ne kawai. Hagu shine yake magana gaskiya akan aure. So don haka yanda ya curving, ko yanda ya buɗe, ko yanda ya tafi straight, ko yanda ya tsaye, ko yanda ya dara dara, da yanda dai zan nuna muku, shi ma akwai ma'anikansa. Mun kuna biye da ni, zan ɗauko tun daga kan farkon headline ɗin, mu zo heartline ɗin, mu zo lifeline ɗin, har fate line ɗin, duk zan muku bayanin ce me iri kaza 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 ne, me iri kaza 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 ne, insha Allah a bidiyon mu, ko in ce a bidiyo na da zai biyo baya in Allah yadda. Kai dai kai subscribing, ka danna alamar ƙararrawa ke faɗa ko. So shi wannan shine, kuma ka share, kuma babu laifi ka kai bidiyo na wani waje na daban, babu laifi, na yarje maka. Ma'ana in dai social media ne, ka sa bidiyon trading ko ina da mu taimaki juna. So ga kuma namba na is allowed, kowane lokaci zaka iya kira, amma ka ji ba ɗaga ba, maybe ba na kusa, ko kuma irin dai ina da yin wani abu gaskiya daban. Ko ka ji wayan a kashe, maybe dai ba caji ne gaskiya. Wannan shi na ma yana daga kira kowane lokacin ka kirawo ni, sai in irin wasu uzurin da kowa ba ya rasa ba. So za ka iya samu na kuma still a WhatsApp. Wannan shi ne. So sai mu tafi na gaba, fate line. Dama na ce bidiyon nawa gaskiya ba zai wani daɗe ba tsakani da Allah, saboda gaskiya akwai abubuwa da yawa da nake, na ce bari dai in yi bidiyon in turo kawai, zai fi dacewa kawai. Da ana ta tambaya na ko rashin lafiya ne ko wani matsala ne, no, no, no. So bari kawai na yi bidiyo akan wannan. So sai kuma the fate line. Fate line shine wanda yake fitowa nan haka. Ni kun gana ya dan rabe a wannan hannun, ya dan rabe, ya dan rabe, ya dan rabe har ya hauro. Shi kuma ya fara fitowa thick. Ga wata ma sabo X ta fara fitowa, ya fara fita thick, yana ƙoƙarin haurawa. To shi wa kamar yadda ni zan sa muku a nan, shi shine fate line. Shi ma ga ire-irensa kala-kala. So shi fate line shi yake magana kan it is a vertical line running up the palm toward the base of the middle finger. That's me, shine wannan middle finger son kenan ko wayannan guraren, ko ya dan tauta nan ko ya dan ce zai kalli can. Amma akwai sun line, kun gani, Apollo line kenan. So shi daban, shi da kana yake tashi yayi ko ina. Shi kuma fate da ƙasa yake tashi, shi ma yayi ko ina. So shi yana magana akan abubuwa kamar haka, kan job, kun gani, irin samun aiki, samun kuɗi. Duk shi yana magana akan, ko shi ma tafiye-tafiye. Shi yana magana kan lucky and success.
Gaskiya fi magana kan lucky and success, irin aiki, mutum zai samu aiki mai kyau, mutum zai, kun gane, tafi, zai tafiye tafiye, zai tafi yankin Laraba ko Turawa ko Indiya, kun gane, irin da wayannan abubuwan gaskiya shi ya fi magana a kai. Shi yasa wasu suna kiran shi da career line, wasu suna kiran shi da lucky line, wasu suna kiran shi da fate line. Kamar shine fate line shine general sunansa gaskiya. Wasu kuma su ce mishi lucky line, wasu kuma su ce mishi career line. To duk shi yake magana akan, yana magana akan career ɗinka. Wasu su ce mai masu source line, success line, wasu ma su kira shi lucky line. Idan dai na faɗa, yana magana akan wani abubuwan, yana magana akan damammaki, na samun damammaki a rayuwa da kuma sauransu. Sai kuma health line. Shi kuma wannan zane health line shi yake magana akan lafiya, kun gane? Amma shi mafi aksari gaskiya fi yin haka ne, ya fi yin haka kamar da zan samu ku, ya fi yin wannan yankunan ne shi health line. To shi health line shi yake magana akan health condition of a person, kun gane? In mutum yana da matsala a health line shi ana iya ganowa idan yana da shi. Idan mutum bai da matsala a health line shi ana gani, za a iya cewa kai gaskiya kai lafiyayye ne, ka daɗe baka yi rashin lafiya ba, ko kuma a kai gaskiya kana yin rashin lafiya, ciwon kaza fi damun ka, ciwon kaza da ciwon kaza. So gaskiya wannan shine duka duka karatun da zan yi a yau. Dama na ce ba wai dogon bidiyo zan yi sosai ba, saboda gaskiya gwanda in dinga ina dan hutawa, ina ɗan yin wasu abubuwa. So wanda bai subscribe bai subscribing Calypso Top TV ko Ilimin Tafin Hannu TV channel. Wanda kuma ya subscribe ya danna alamar ƙararrawa, ya share bidiyon. Muna ɗan sha'ayar faida ta saboda na muku bayani da yawa.